Assalamu alaikum ma'abota sauraronmu da kuma bibiyar wannan kafa da wannan shafi namu. Ina muku albishir da cewa na sake da muku da wani ƙayataccen littafinmu mai suna 'Yar Hannu Ce, wanda matar mijinta ita ce ta wallafa wannan littafi. Bayan gabatar muku da littafin Fasiki Ne, a yau za mu ɗora muku da wannan littafi mai suna 'Yar Hannu Ce. Ina fata za ku ci gaba da yi mana subscribe tare da danna mana ƙararrawa da kuma yi mana liking. Kuma muna fata wannan littafi zai nishaɗantar da ku tare da ilmantar da ku. Ina fata zai saka ku farin ciki. 'Yar Hannu Ce kashi na ɗaya. Sanye take da hijab har ƙasa, duk lahirin jikinta baka gani. Fuskarta rufe da niƙab, tana tafiya a hankali tamkar wata hawainiya. Tana zuwa wata majalisar maza ta wuce, dukansu suka bi ta da kallo. Ko gotawa ba ta yi ba, wani daga cikinsu ya ce, "Ni dai wannan matar ina son in ga fuskarta." Sauran suka ce, "To me za ka yi da fuskar tata alhalin kana ganin ta ka ga mata aure mai cikar kamala? Wallahi Jabir, ka rufa wa kanka asiri, kar ka ja wata rana mijinta ya ji ka." Wanda suka kira da Jabir ya ce, "Kar fa ku ga laifina, duk abin da ka gansa a killace to tabbas ka san yana da daraja, kuma kowaye zai so a ce ko sau ɗaya ya ga yadda abin yake. Kuma da kuke maganar cewa matar aure ce, wallahi ni dai ban yadda ba." Nan suka fa kaure da musu na wannan mata da ta wuce. Tana ƙarasowa titi ta tsayar da Napep, ko da ya tsaya ta ƙarasa a gunsa ta ce masa, "Green Palace Hotel za ka kai ni." Kallonta ya shiga yi sama da ƙasa kafin ya ce, "Bismillah, kuɗinki amma 250 ne." Shigewa ta yi ba tare da ta ce komai ba, ya ja suka tafi. Tafiyar minti 10 suka yi, ya kawo su a Green Palace Hotel. Suna zuwa ta zuge wata ƙaramar jaka ta bashi 500, ta juya ta shige ciki ba tare da ta anshi canji ba. Tana shiga ciki ta nufi reception, tana zuwa ta ce musu, "Ina da baƙo a room 13." Nan suka duba tare da numbar ɗakin da ta faɗa. Sai da suka gama magana sannan suka bata umarni ta tafi. Hawa sama ta yi, ta nufi number 13 room. Hankalinta kwance, tana zuwa ta yi knocking ƙofar, aka ba ta izinin shigowa. Tana shiga ta samu Alhaji Nuhu Matawalle yana kishingiɗe yana shan lemu. Yana ganin ta ya fara mata kirari, "Sayyada kike a cikin gidanku a titi, kuma 'yar hannu ce ke. Kankana uwar ruwa sukari, baki farin banza ba. Zuma kike, ga zaƙi ga harbi." Cire niƙab ɗin ta yi sannan ta cire hijab ɗin shi ma. Tana cirewa na ga ainifin halittarta, kyakkyawa ce ajin farko, ga kyau ga diri, ko'ina cike yake na jikinta, ga ta doguwa tamkar ita ce ta zana kanta. Ƙugunta kuwa tamkar an dasa mata shi, haka ƙirjinta kuma cike yake, komai dai ya yi tsaf-tsaf a tattare da ita. Wani shu'umin murmushi ta yi ganin yadda Alhaji Nuhu ya saki baki yana kallon ta, har wani yawu yake haɗiyewa da ƙyar, ji kake yana ƙut muƙut. Riga da siket ne a jikinta na atamfa, sosai suka kama ta. Kai ka ce ba za su fita a jikinta ba. Zama ta yi kusa da shi, numfashinsu na bugun juna. Tuni Alhaji Nuhu ya ruɗe yana neman fita hayyacinsa. Matsowa ta yi sosai ta shafo fuskarsa sannan ta sumbace sa. Ai suman zaune ne kawai ya kama shi tare da wani irin lumshe ido da ya yi yana sabbatu. Cike da kisa ta ce, "Alhaji, gani na zo, na cika alƙawari, don haka ni ma ina so ka cika min nawa alƙawarin." Da sauri ya ce, "Aisha, ki faɗi duk abin da kike so, matuƙar ina da shi to zan mallaka miki." Wani waltai da ido tare da hura masa wata iska har sai da ya lumshe idonsa ta ce, "Ina so ka siya min mota don na gaji da yawo a ƙasa, amma na fi so ka bani kuɗin in siya da kaina ba wai ka siya min ba." Alhaji Nuhu ya yi wani murmushi ya ce, "Mota kacal kike so, baby na?" Kai kawai ta ɗaga masa alamar eh ba tare da ta yi magana ba. Alhaji ya ce, "Ki tura min account ɗinki yanzu, zan miki transfer na 3 million sai ki siya wacce kike so." Da sauri Aisha ta ce, "Wow Alhaji, na gode da wannan gift ɗin naka."
Murmushi Alhaji Nuhu ya yi sannan ya ce, "A kanki babu abin da ba zan iya yi ba, don ke ɗin ta musamman ce." Tuni Aisha ta fara rikita shi da salonta. Alhaji Nuhu tuni ya fice daga hayyacinsa, sai wani surutai yake yi, a haka har suka fara aikata ta'asarsu. Bayan wasu awanni kowannensu ya riga ya gama gamsuwa. Aisha ta miƙe ta shiga toilet, sai da ta yi wanka ta kintsa jikinta sannan ta fito, kayanta ta ɗauka ta saka sannan ta dubi Alhaji Nuhu, shi ma ita yake kallo, ta yi wani irin murmushi tare da kashe masa ido ta ce, "Ni zan zo na tafi gida, ka san ba na so a ce na kai yamma ban shiga gida ba." Alhaji Nuhu take yi wa Aisha transfer ta kuɗin da ya yi mata alƙawarin bata, sannan ta yi masa sallama akan gobe za ta dawo masa. Tana fitowa ta sami mai napep ta haye abinta ta nufi gida. Ko da ta dawo har lokacin wannan majalisa ta su Jabir tana nan, haka ta zo ta kuma wuce su har ta ƙule suna kallonta. Tana ƙarasowa ƙofar gidan ta shiga da sallamarta. Wata dattijuwa ce a zaune tana lazimi, ita ce ta amsa mata sallamar tare da cewa, "Sannu da zuwa Sayyada, yaya makarantar taku take?" Aisha ta ce, "Alhamdulillah." Alwala Aisha ta yi, ta zo ta zauna ta fara lazimi ita ma. Bayan an yi sallar magariba ta miƙe ta shiga kicin ta ɗora musu abinci, tana kammalawa ta zubo musu ta shigo cikin ɗakin suka zauna tare suna cin abinci. Gogal ta dubi Aisha ta ce, "Sayyada, ina so na ga aurenki kafin Allah ya amshi raina. Ko da yaushe burina a ce na barki a hannun wanda zai zamo garkuwa a gare ki. Ke ɗin marainiya ce gaba da baya, kin rasa mahaifiyarki a lokacin da kika zo duniya, shi kuma mahaifinki ya rasu a lokacin da aka kawo mana hari, a lokacin kina da shekara 6 a duniya. Haka muka samu muka tsira ni da ke ba tare da an kashe mu ba. Ni ce wacce na haifi mahaifinki kuma dama shi kaɗai na haifa a duniya. Ni ma tun da kika taso kike da farin jinin mutane saboda kyawunki a lokacin rayuwarki ta shiga hatsarurruka da dama a gun maza, amma Allah ya kare ki. Don haka ina so a ce na aurar da ke kafin na bar duniya. Ba na so in tafi in bar ki ke kaɗai ba tare da kin samu abokin rayuwa ba." Hawaye ne ke zuba a idon Aisha, ta sa hannu ta goge sannan ta dubi Gogal ta ce, "Insha Allah ba za ki mutu yanzu ba har sai kin aurar da ni. Ni ma ba na so na rasa ki Gogal, don ni ba ni da gatan da ya fi Gogal ɗina." Ta yi murmushi irin nasu na manya ta ce, "Wai ina wannan yaron Hamid wanda yake biyo ki in kin dawo daga makaranta?" Aisha ta ji wani abu ya tokare mata zuciya. Tabbas da Gogal ta san waye Hamid da ba za ta mata maganarsa ba, amma sai ta saita kanta ta ce, "Ya yi tafiya ne shi yasa." Gogal ta ce, "In har da gaske yake yana son ki, me zai hana in ya dawo ya turo iyayensa sai kawai a yi magana." Aisha ta ce, "Don Allah Gogal ki daina damuwa da batun auren nan, komai lokaci ne, in har Allah ya yi ina da rabon aure a duniya zan yi. Kar ki manta shi ma idan ya turo iyayen nasa abin da ya faru a baya shi ne zai kuma faruwa a yanzu. In har za a zo neman aure na dole za a ce ana buƙatar namiji, mu kuma ba mu da kowa sai mu biyun nan muke da kanmu. A kan hakan wasu na tsoron haɗa iri da mu, wasu na yi min kallon shegiya ce ni, ba ni da iyaye. Kin ga kuwa samun miji wanda iyayensa za su yadda ya aure ni sai an tona. Ki yi haƙuri, ki cire damuwar da ke ranki, Allah yana tare da mu kuma wata rana zai kawo mana mafita." Gogal ta ji daɗin yadda Aisha ke ɗaukar ƙaddara, shi yasa ita ma ta goya mata baya tare da yi mata addu'ar samun mafita. Washe gari tun da Aisha ta tashi take tunanin yadda za a yi ta fita, don yau tana da wani baƙo wanda zai zo daga ƙasar Ghana. Sun haɗu ne a social media, don dama duk wasu alhajojin da take mu'amala da su a can take haɗuwa da su. Duk wata kafar sadarwa ta social media ba wacce Aisha ba ta hawa. Wayar da ke hannunta iPhone ce, amma a cikin gida ba ta taɓa fitowa da ita ba bare Google ta gani. Kullum riƙe take da keypad ɗinta a cikin ɗakinta, nan take saka cajinta tunda koyaushe suna da wuta. Sai dare ya tsala sannan take hawa online ta fara chat da mutanenta. Duk irin waɗannan ɗabi'a ta Aisha.
Bai sa ta yi sakaci da ibada ba, tana azumin Litinin da Alhamis, ga yawan yin nafila tare da azkar. Tuni Alhaji Ubale Gana ya shaida wa Aisha ya sauka, yana Tahir Gate Palace. Tuni Aisha da dubara ta faɗa wa Google cewa shugaban makarantar da take koyarwa ne ya ce ta je, suna da taron malamai. Ai kuwa Google ba tare da ta ja ba ta amince, don ta yarda da Aisha 100%, don duk kuɗin da Aisha ke samu a wajen maza tana yi wa Google ƙaryar albashinta ne na makaranta da ake bata, shi ya sa ba ta ganewa. Kowace hidima ta gidan nasu ita ce take ɗaukar nauyinta. Google kuwa duk tunaninta albashin da take samu ne take musu wannan hidimar. Asali ma makarantar ba zuwa take yi ba sai ta ga dama, sannan ba a biyan su ko ficika, kawai suna koyarwa ne saboda Allah. Aisha ta yi wanka ta shirya cikin wasu riga da skirt na material sosai, ɗinkin ya kama ta tamkar za ta yi motsi kaɗan su tsage. Ta ɗauki hijab ɗinta kalar kayanta ta sa tare da ɗaukar niƙab ta sa a fuskarta, ta ɗauki jaka wacce ta sa wayoyinta tare da kuɗin napep ta fito. Sallama ta yi wa Google ta kama hanya ta fice daga gidan.